Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Idan kuna biye da mu, a yau ne muka samu labarin tattaunawar da sashen BBC na Daga Bakin Mai Ita ya yi da Nuhu Abdullahi, wato Mahmud na cikin shirin Labarina. Ya yi magana da dama a kan rayuwarsa da kuma yanayin rayuwarsu da Nafisa Abdullahi a cikin shirin Labarina. Amma ga yadda tattaunawar tasu ta kasance da sashen Hausa na BBC, wato Daga Bakin Mai Ita.
Bayan rasuwar mahaifina, irin rayuwa ta samar da yanayi mara daɗi. Na kasance jajirtacce wanda ya tsaya da ƙafafuwansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya yi karatuttuka kuma yake taimakawa 'yan uwansa. Duk lokacin da na taimakawa 'yan uwana, irin albarkar da mahaifiyata take samu wannan. Sunana Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Kano a shekara 31 kenan da suka shuɗe. Na yi primary school ina a Giginyu Special Primary School, na yi secondary school ina kuma a Government College Kano. Na yi karatu a Kano State College of Arts, Science and Media Studies, watan CAS. Na yi karatu a Northwest University Kano, kuma na yi karatu a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Na karanci English and Hausa diploma a CAS Kano. Na karanci Film and TV Production a Northwest University. Na karanci Mass Communication a Legal Kano. Watan na shiga Kannywood ne a matsayin wata masana'antar da zan zuba jari in samu riba a matsayin mai shirya fina-finai a wancan karin kenan. A dalilin haka na shiga kuma na fara shirya fina-finai a kamfanina na GG Films Production. Na kuma shirya fina-finai da dama irin su Baya da Ƙura, Ana Wata Ga Wata da sauransu. Babban abokina a Kannywood shine Ibrahim Birniwa. Watan budurwata ta farko na jin Fauziya. Fauziya, ba zan manta ba lokacin ina secondary school JSS2 insha Allah. A watan budurwata ta biyu kuma ita ce ta ƙarshe, matata kenan. Babban abin farin cikin da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba, bayan rasuwar mahaifina, irin rayuwa ta samar da yanayi mara daɗi. Na kasance jajirtacce wanda ya tsaya da ƙafafuwansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya yi karatuttuka kuma yake taimakawa 'yan uwansa. Duk lokacin da na taimakawa 'yan uwana, irin albarkar da mahaifiyata take samu, wannan abun yakan saka ni farin ciki. So akwai wani lokacin da na taɓa yin wani abun kyautatawa ga 'yan uwa wanda mahaifiyata ta yi ta saka mun albarka. Wannan albarkar ta musamman ce a wannan ranar, na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. To wannan babban farin cikin da na samu a wannan ranar ya sa bana manta da wannan farin cikin. Kyauta, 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 kyauta. Ya, ƙwarai kuwa. An taɓa yi min kyauta. Akwai kyautar da aka taɓa yi min wadda ba a taɓa yi min irin ta ba, wadda kuma ba zan taɓa manta da ita ba. Wani mai gidana ne ya min kyauta, amma ba zan faɗi wace irin kyauta wace. Tambayar da aka fi yawan yi min a gari shine ina Sumayya? Mahmud, ina Sumayya? A yanzu ita ce tambayar da aka fi yawan yi min gaskiya a gari. Sumayya tana nan? Watan ka ce a Labari Na series ana nuna Mahmud mai kwaɗayi da saurin fushi. A zahiri kuma Nuhu Abdullahi kenan. Bai da kwaɗayi kuma bai da saurin fushi. A Labari Na kuma wancan Mahmud ne, wani labari ne aka ƙirƙira domin a samar da wani yanayi ta karakter da aka gina, wanda marubuci Ibrahim Birniwa ya ƙirƙira. Sin ɗin da ya fi tsaya min a rai a cikin shirin Labari Na shine sin ɗin da Sumayya ta zo ta same ni wurin aski, wanda ina zarginta da yin fasikanci da Nuru mai kemis. So wannan Encounter ɗin da muka yi da ita, maganganun da ta ringa yi sun shiga jikina sosai, ba zan taɓa manta da wannan scene ɗin ba sosai. Ta yadda take ƙoƙarin ta ga ta wanke kanta daga zarge-zargen da nake mata na fasikanci, da kuma nuna cewar fa shi wancan Nuru mai kemis yana yi mata abin da yake mata ne domin ya rasa abin da yake nema a wurinta, kuma ni na cece ta, na ba da kuɗin maganin da mahaifiyarta ta samu sauƙi ba tare ta shiga wancan halakar da yake ƙoƙarin jefa ta ba. A cikin shirin, a cikin Kannywood, wanda na fi jin daɗin wasa da shi ko ce fitowa fina-finai da shi suna da dama. Ka san mu a matsayin mu na jarumai ba mu fiye cewa da wani za mu yi taka rawa ba ko kuma da wance za mu taka rawa ba. Kusa duk wanda aka haɗa ka da shi za ka ji daɗi, especially professionals, mutane irin su Fati Washa, Hadiza Gabon, Ali Nuhu, Adam A. Zango. Idan aka haɗa ka aiki da su, su Nafisa Abdullahi, za ka ji kana yin abin da gaske ne. Yanzu kamar ni da Nafisa Abdullahi, kusan in ce a yanzu na fi jin daɗin aiki da ita saboda irin sabon da muka yi da ita a aiki sosai na Labari Na ya sa inda ina aiki da ita zan ringa jin kamar da gaske ne, mun samu ne shakuwa na aiki da ita sosai. Akwai waƙa da na fi so a cikin Kannywood a yanzu wadda ake yayi shine ta Fanan Fanan, ta Umar M Sharif ba, na fim ɗin Mansura Isa wanda ake ma nuna a hali yanzu a Kano. So wannan waƙar ina son ta sosai da sosai. Ban iya riƙe baitoci ba, kawai zan ta saurari a mota ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa da nake goyon baya ita ce Barcelona. A Messi zai dawo. Muna nan muna zawarcin dawowarsa. Biyu. Ya, Hausa sai Turanci. Sai kaɗan daga cikin Fulatanci. Kaɗan fa, karkace sai na yi maka Fulatancin da yawa. A babban buri na, burika na suna da yawa. A harkar fina-finai ina son kamfanin na GG Films Production Limited ya shirya fim ɗin da kowa zai ringa kallonsa a matsayin wani gagargasan shiri a Kannywood wanda zai zama abin kwaikwayo kuma wanda zai isar da saƙonni da dama wanda duka al'umma za su karɓe shi da hannu biyu. So wannan shine babban burina a harkar fina-finan Hausa. Abincin da na fi so ɗan wake, ko matata ta sani.